Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku. Babu shakka mafi yawancin ku kun ga wannan bidiyo yadda yake ta yawo a social media na wannan bawan Allah da suke zaune da budurwarsa, inda manajan hotel ɗin ya zo ya same shi yake gaya mishi cewa kada ya sha wannan abin shan, har suka dan samu takaddama tsakaninsu. Daga baya dai ya ce, "Wannan yaren da kake tare da ita ka santa ne?" Ya ce, "Eh, budurwa ta ce." Ya ce, "To, ta sa maka wani abu a cikin shan abin shanka." Sai abin ya bashi mamaki. Ita kuma ta nuna cewa wannan sharri ne, ai wannan cin mutunci ne, wannan ai kaskanci ne, ya zai zo ya kulla mata sharri da makamantansu, har ya kai ga inda yake ce mata to ta sha. Ita kuma ta ce dan me za ta sha abin da ba nata ba? Haka dai dinga samun dai takaddama. Daga baya dai shi manajan hotel din ya ce ma shi wannan bawan Allah su zo ofis ɗinsa domin a tabbatar da abin da yake magana a kai. A bidiyo ɗin kun ga inda suka tafi, har ya nuna mishi ainihin bidiyon kyamara, domin mafi yawancin gurare yanzu akwai kyamarori. Wayansu sukan bayyana kyamaransu, wayansu kuma suka ɓoye ne ba a iya gani. So da ya ga abin da ya gani, bayan ya tashi, ta sa mishi wani abu a cikin abin shan shi. Da wannan abin ya tunzura shi, ya yi kamar zai duke ta da abin da ya abin da sauransu. To, abin lura a nan shine kullum dai Allah na nuna mana wayansu abubuwa ne domin mu ɗau darasi akan kawunan mu. Allah ba zai sauko da kanshi ba dan ba a ganin shi yawa. To amma yakan sa abubuwa ya zama karatu ko darasi a tsakankanin mu. In ka kalli wannan bidiyo din, kar ka ɗauka sai a hotel kaɗai, a'a, ko a kasuwa ne wajen sana'arka, tumatir kake sayarwa, ko kayan miya ne kake sayarwa in general, ko a'a provision ne, ko a aikin office ne, wani na nan yana tsanaka da makamantansu. So dole ne mu yi taka tsantsan akan al'amuranmu na yau da gobe, kuma mu yawaita addu'a, domin kun ga addu'a ɗin da kuke gani, wallahi ba ƙaramin kariya ne gare mu ba. Ina magana ne ga kowa. Prayers is very important in our life. You don't know who you are mingling with. Somebody is there antagonizing you, but you don't know. You might be in the same marketplace with him, selling provisions, vegetable, whatsoever, but he's there antagonizing you. So we must pray. Prayers is powerful. So we should pray and we must pray every day. Ya kamata mu yi addu'a, mu gaya mu Allah ya kare mu. Da safe in zaka fita, in the morning before you go to work, you pray. Surely your Lord, the Almighty Allah, God will protect you. So mu yawaita addu'a, don wani abubuwan inda Allah zai nuna maka, wallahi zaka gode mishi. Allah ne ke kare mu ta hanyoyi da dama wanda ba mu sani ba. Amma mu yawaita yin sadaka. Sadaka na maganin masifa. Malamai sun gaya mana cewa sadaka na maganin masifa, yana yaye bakin ciki, kuma yana ɗora mutum akan makiyansa. So mu yawaita sadaka. Muna fata Allah shi kare mu a ko'ina, amma dan adam bai yi ba, sanin halin mutum sai Allah. Da Allah ku riƙa kallon Salinga TV, kuna sharing din ainihin videos ɗinmu, kuna subscribing din channels ɗinmu na YouTube, kuna kuma ainihin liking da kuma commenting ɗinku da muke gani. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode.